Masu saurare, ga bidiyon malamin makarantar da ya kashe Hanifa, yadda aka zanta da shi ta hanyar da ya bi ya kashe ta, zai faɗa muku da bakinsa a wannan bidiyo.
Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Kamar yadda masu saurare a jiya da daddare muka kawo muku bidiyon yadda aka tono gawar wannan yarinya Hanifa. Babu shakka abin ya ɗagawa jama'a da dama hankali duba da yanda suka ga bidiyon. Wato a jiya lokacin da ake yi wa wannan yarinya sallah bayan an tono ta daga kabarinta, wato wanda shi wannan malamin makaranta ya ɗauke ta ya yi garkuwa da ita wato tsawon watanni da suka gabata, inda aka yi ta cikiyarta ake neman ta, yayin da ake magana cewa a Daidaita Sahu ne ya zo ya ɗauke ta, ashe shi malamin makarantar tasu shine wanda ya zo ya ɗauke ta. Inda lokacin da aka kawo gawar wannan yarinya a cikin wato buhu ta riɓe, wato kamar yadda muka zanta da wani wanda yake ɗan unguwar, ya ce babu shakka wanda yake riƙe da yarinyar faɗuwa ya, haka baban yarinyar ma faɗuwa ya, saboda wato irin takaici da jimami da ya riske sa a wannan lokaci. Babu shakka su ma fa kenan waɗanda suke wato iyayenta dole za su ji wannan mutuwa fiye da yadda kowa zai ji. Akwai waɗanda ba ma su haɗa jini ko kaɗan da wannan yarinya ba, ba su da alaƙa ta jini da wannan yarinya, amma silar jin abin da ya faru da ita, babu shakka jama'a da dama sun zubar mata da hawaye. Kowa yana cikin jimamin rashin wannan yarinya saboda irin yanda wato ta bar duniya ta yanda wannan mutum ya kashe ta.
Na'am.
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Shekarunka nawa?
34, 34.
A ina kake da zama?
Unguwar Tudun Murtala.
To ba mu labari a taƙaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa?
A taƙaice, ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take Kwanar Dakata.
Me ya faru da ita wannan rana?
So abin da ya faru shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta, za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda ta bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga islamiyya.
Ina ka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin ɓera.
To daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce a zo ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
Ina mun naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To tsawon wani lokaci ka san yarinyar?
Ai kusan watanni 6 zan ce, tam 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na.
A wanne wuri ne gidan?
A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To yanzu zaka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Insha Allah.
To dan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai me sunanka?
Sunana Hashim Isiyaku.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
A nan Tudun Murtala.
To ka ji abin da ya faɗa. Ya kuke da shi?
Abokina ne kusan tsawon lokaci.
Kai me kai a cikin wannan harka gaba ɗaya?
Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce mun akwai maƙocinsu da matar shi ta yi ɓari. Da ta yi ɓari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta. Sai na ce to a kai ta makabarta mana a binne ta.
Sai ya ce mun a'a, wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba? Sai ce ai bari ne.
So a taƙaice dai kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni kawai iya abin da ya ce mun, ya ce mun in zo in binne masa wannan barin da aka yi.
Kun bi kabir ne?
Sai ya kira ni, eh, ya kira ni, ya ce da daddare zan zo. Sai ya ce mutum nawa za a bani in binne? Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ci ga, tunda larura ce ta samu mutum, ba zan yanke hukunci ce ga abin da za a.
To me kuka yi dai a taƙaice a ƙarshe?
Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare.
Waye tona?
Makaranta. Ni ne na yi tona.
Waye binne?
Ni ne na.
Wai fa kamar yadda ya faɗa, ya ɗauki magani ne na ɓera, za a iya cewa tunda magani ne wanda wato ya zuba mata shi ya kace ta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko da aka tono ga wannan, kamar yadda muka nuna muku bidiyon ajiya, ga wanda bai ga bidiyon nan ba zai iya komawa wato bidiyon mu na ƙasa ya duba, zai ga cikakken bidiyon yadda aka tono wannan yarinya Hanifa daga wato cikin ramin da wannan mutane suka yi suka binne ta. Kuma babban abin takaici, wannan mutumi malamin makarantar su wannan yarinya ne, inda wannan son zuciya tasa da rashin tunani da jahilci da kuma rashin imani, don uwa uba rashin imani ne ya sanya shi ya aikata wannan abu. Duk mutum mai imani ba zai taɓa aikata irin wannan ɗanyen aiki don wasu maƙudan kuɗi ko wasu kuɗaɗe da za a bashi, wanda duk daren daɗewarsa a duniya ɗayan biyu ne, idan ya same su za su iya ƙarewa kuɗaɗen su bar shi a duniya, ko kuma shi ya bar duniya ya bar su. To me amfanin baɗi barai? Jama'a fa ya kamata mu ringa tunani dukkan abin da za mu cewa fa akwai lokutan mu da suke jiran mu a nan gaba. Babu shakka tsantsan rashin imani ne zai sa mutum ya aikata irin wannan ɗanyen aiki akan yarinya ƙarama irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Iya alhakin wannan yarinya da bata san komai ba ka kashe ta ba ƙaramin aiki ba ne. Haka zalika ga iyayenta waɗanda suka tsuguna suka haife ta, ka zo ka kashe ta wato ta hanyar uquba wanda har su mutu a duniya ba za su taɓa manta da yarsa Hanifa ga ta hanyar da ka bi ka kashe ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, muna roƙonka Allah, wannan mutumi da ya aikata wannan ɗanyen aiki, Allah ka nuna masu uƙubarka tun a nan duniya, tun kafin su je lahira. Allah ya yi masu abin da suke wannan yarinya. Ita kuma Hanifa da ta mutu, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Mu kuma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Iyayenta Allah ka ba su dangana da haƙurin rashinta, Allah ka ba su haƙuri da juriyar rashinta, amin. Masu sauraron mu, me za ku ce a dangane dai da wannan rahoto da ake ta zantawa akan wannan?